جئتنا. قال عسى ربكم
Low battery, please charge.
أن يهلك عدو.
Power off.
الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. Bayan mun gabatar da dimbin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun kai salati da sallama ga manzon sira annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alaye nasa da sahabbansa da waɗanda yake sun kai kyakkyawan kwaikwayo da biyayya ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan wannan gajeren gabatarwa, yau muna yammacin Alhamis, wata na Sha'ban yana da kwana 22, shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1441, wanda kuma ya daidai da kwana na 15 na watan huɗu shekara na haihuwar Annabi Isa alaihi salam, in ya tabbata ya inganta, 2020. In ba a manta ba, kowane sati a ranar Laraba daidai da wannan lokaci muna gabatar muku da littafin ɗaya daga cikin fitattun malumma a wannan kasa tamu Ghana, musamman a nan birnin Kumashi, waɗanda sun ka taka rawan gani a wurin yadar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma yakar bid'a. Babu shakka wannan malami ya wallafa littafi. Wannan littafi shine muke ƙoƙari mu koma da mutane a tarihi, domin mafiya yawancinmu ba mu shaida malam ko kuma mu wayi da malam a lokacin da yake da'awa ba, har Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe shi. Dukkan mai shekara 40 a yau babu shakka bai wayi da malam ba. To yana da kyau, Malam Bahaushe yake cewa wai waiwaye adon tafiya. Littafin da muke karantarwa shine Risalatu Da'i ila Sunna Azzajir anil Bid'a. Malam ya ce Risalatu Da'i shine sako ne wanda yake kira Zuwa ga tabbatar da sunna da kuma tsawatawa akan bid'a. Babu shakka duk wanda ya karanci abubuwan da malam ya rubuta a cikin littafin zai tabbatar lalle malam na kira zuwa ga sunna ne, kuma yana ƙoƙarin ainihin ya yi tsawa ya kuma kwaɓe al'umma daga barin bid'a, musamman ma shi daga cikin bid'an ya fito, kuma ya karanci bid'ar kuma ya santa. Mafiya yawancinsu ma a wannan lokaci ya fi su fahimtar mai ɗarikan Tijjaniya take ciki. Ina ga yau shine darasinmu na biyu cikin jerin gwanon darussan da mun ka fara a cikin wannan littafi. Darasinmu na farko mun gabatar da takaitacciyan tarjama ne na shi wannan kaka tamu a Sheikh Abdulsamad Habibullahi Al-Mukhtar. Yau kuma zan karanta wani abu kaɗan cikin manhajin da kuma matakaiya da na so ko nake son in tafiyar da karantar da wannan littafi. Sa'annan kuma a lokaci ɗaya kuma ina ƙoƙarin ina hakkaka wannan littafi, sa'annan kuma ina kuma yi masa sharhi gurgudu. Domin har wa yau mu dukanmu ɗalibar ilimi ne. Duk wani aiki da za mu yi a cikin wannan littafi, wallahi tallahi kwatantawa za mu yi. Kuma duk wani aiki da za mu yi cikin wannan littafi, wallahi har wa yau muna matsayin ɗalibar ilimi ne. Kuma dole ne wanda ke sauraron mu kai tsaye ko wanda zai ga irin aiki da mun kai, ko ta hanyar bayani da muke yi a nan, ko bayan mun gama wannan bayani ya fito a matsayin littafi, ina tabbatarwa cewa sai an ga kusa-kusai masu yawa a ciki, saboda aikin ɗan adam baya wafinta da kuskure. Kuma wannan bayani na jima, kamar yadda na gabatar wancan sati, na jima ina aiki a kansa, to amma lokaci wani lokacin baya ba da dama, karatuttukan suna da yawa kuma shagulgula kuma ya baibaye mu, wanda sai dai a yi a hankali kuma a bi shi kuma sannu a hankali. Shi yasa Allah muke roko, muke neman taimakonsa ya yi mana jagora kuma ya ɗora mu kuma akan daidai. Duk abin da za mu faɗa, Allah ka sa katari ne. Shi yasa na rubuta wasu abubuwa dai a matsayin matashiya bayan tarjama, takaitacciyan tarjama da na bayar na malam a wancan sati. Duk abin da na bayar wancan sati a matsayin tarjama na rayuwar malam ta fuskar neman ilimi da kuma karantaswa da kuma athar na malam wanda yanzu malam ya bar su ana cin amfaninsu, shine legacy. Malam ya bar su ana cin amfaninsu suna da yawa. Malam ya bar makaranta da katafarin masallaci, kuma har wa yau wannan cibiya shine babban cibiya na ahli sunnat wal jama'a bila munazi, babu wanda kuma zai iya ya muzanta wannan abin nan. Sa'annan na biyu kuma malam ya bar malumma wa'anda suna karantarwa, suna ƙoƙari sun karantar da ɗalibai, sun yayi ɗalibai masu yawa. Ni da nake wannan magana ma ne ɗaya ne daga cikin products na ɗaya daga cikin malumma na Sheikh Abdulsamad Habibullahi Al-Mukhtar. To da shi malam da ya koma ga Allah, Allah ya ji kansa ya sa ya huta, da kuma almajirai da ya bari waɗanda sun ka koma ga Allah, dukkansu Allah ya ji kansu. Wanda kuma suke cikin kaidul hayat, Allah ka ba su lafiya, in ba su da lafiya, masu lafiya kuma Allah ka kara musu, Allah ka jaye kwanukansu ka sa albarka a ciki. Iya abin da za mu faɗa cikin abubuwan da malam ya bari kenan. Sa'an nan kuma malam ya bar 'ya'ya kamar yadda mun ka gabatar baya, daga cikinsu akwai malumma a cikinsu wanda nan gaba insha Allahu Za a dinga jin labarinsu lokaci bayan lokaci. Wasu daga cikinsu ma suna nan a makaranta, ba su gama karatu ba tukun. Babu shakka, tsarin da na so na tafi akan wannan karatu, na farko dai Risalatu Da'i ila Sunna Azzajir anil Bid'a. Malam ya wallafa wannan littafi shekara na miladiya yana da 1978, 1978 aka buga wannan littafi a ƙasar Beirut daga Lubnan. Maktaban kuma da anka buga wannan littafi shine Darul Arabiya, Dar al-Arabiya. Shi yasa wannan littafi yau yana da shekara 42 cap, shekara 42 da an ka buga wannan littafi. Sa'an nan na biyu, yana daga cikin abubuwa da na karanci littafin malam na tsaya a kansu nake ganin yana buƙatar a yi magana a kansu, shine na farko dai, da na karanta littattafan littafin malam gaba ɗaya, na ga cewa abin da ya shafi ayoyi na Alkur'ani, mafiya galibin ayoyin malam bai ba su, bai yi ihala zuwa ga suran da wannan aya take ba, ko kuwa lamban wannan aya. To, insha Allah subhanahu wa ta'ala, cikin aikin da za mu yi na wannan littafi, za mu yi ƙoƙari dukkan aya na Alkur'ani wanda malam ya yi amfani da ita, dole ne mu nuna wannan aya tana cikin sura ne kaza, kuma akan lamban aya kaza, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan kuma har wa yau cikin wa'annan ayoyi, malam wani lokacin zaka ga yana rubuta gajerar aya ne, wanda ni a fahimta ta ina ganewa cewa malam yana son inda yake son ya yi magana ko kuwa mahallin shahid daga wannan aya, sai malam ya kat ɗin wannan aya sai ya kawo. To, insha Allahu cikin aikin da za mu yi, za mu yi ƙoƙari mu rubuta wannan ayan tun wannan fulin ayan gaba ɗaya inda malam ya ƙase wannan aya. Za mu yi ƙoƙari mu dogo tun farkon ayan zuwa ƙarshen aya, insha Allah. Sannan kuma in an zo wurin hadisai da malam ya ambace su cikin wannan littafi a matsayin hujjoji, to mafiya yawancinsu malam na rubuta hadisan ne haka matnan bila sanad. Malam bai cewa masalan rawahu al-Bukhari an sahabi kaza. Malam so dewa malam bai faɗin wannan. Akwai dai wasu bigirori kaɗan wanda malam ya iya ya ambaci rawahu rawal Bukhari min hadithi kaza, amma kuma mafiya galibin hadisan ba haka ba ne. To, wa'inda malam bai ambaci inda tushen hadisin yake ba, za mu koma cikin littattafan kutubu sitta ko kuwa ɗaya daga cikin kutubul hadithiyya inda malam ya ɗauko littafin, za mu yi bincike mu ɗauko mu ce wannan hadisi daga Bukhari ne ya rawaito daga sahabi mai girma kaza kaza kaza, insha Allah. Sa'annan kuma wani lokaci cikin wannan hadithi malam yakan iya ya ɗauko hadisi da ma'anarsa. Masalan ya iya ce hadisi rawahu Muslim. In ya ce rawahu Muslim, to sai ya kawo hadithi. In ka je kai bincike cikin littattafan hadisi, sai ka ga cewa wannan riwayan da malam ya ce rawahu Muslim, Muslim bai rawaito wannan hadithi ba. Za ka ga wani ɗaya daga cikin rawatul hadith ne mai shin ya rawaito. To, za mu yi ƙoƙari inda aka samu irin wannan matsaloli duka, za mu yi ƙoƙari mu ainihin koma da kowane isnadi zuwa mataninsa, kowane matani zuwa isnadinsa, insha Allahu subhanahu wa ta'ala.
Sa'an nan malam, da na karanta littafin tun daga bango zuwa bango, shi na samu cewa malam ya yi ma littafin fasululluka ɗaya-ɗaya guda 23. Malam ya yi fasil kaza, fasil kaza. Kuma da na bincike wa'annan fusulun, sai na ga wasu fusulun nan fasil ne kawai, ba ya da unwani, ba za ka yi ka fahimci fasilin nan ka gane me malam ke son ya yi magana a kansa ba. Wasu kuma sai ka ga malam ya ce fasil kaza, sai ya nuna, za ka gano abin da malam ke son ya yi magana tun farkon wurin unwan. Wurin unwanin shine sunar wannan topicin, za ka iya ka gano ga abin da malam ke so. To da mun ka yi bincike, shi muka samu fasalulluka ɗaiɗai 14 wanda malam bai ba shi yani topic ba, bai ba shi unwani ba, sai dai guda tara ne wanda malam ya ba shi unwani. To wanda malam ya ba shi unwan za mu bar shi a haka, wanda kuma malam bai ba shi unwani ba za mu yi ƙoƙari mu karanta ainihin abin da ke ƙarƙashin wannan fasal, sai mu yi siyagan topicin da za mu ba wannan abin nan. Allah sa mu dace. Sannan malam cikin littafin ya yi magana akan wilaya, shine walitaka. Haka ya yi magana kuma akan waliyai. Malam yana nuna, saboda kar a manta cewa littafin malam ya rubuta shi ne musamman akan ɗarikan Tijjaniya, ɗarikan da malam ya fito ciki. Malam ke son ya nuna wa al'umma khatarin wannan ɗarika, kuma ya nuna wa jama'a cewa duk abubuwan da ɗarikanci ke ciki ba ya da alaka ga musulunci, lamin karibin walamin ba'id, ba ta da alaka ga musulunci ko na kusa ko na nisa. To shine malam ya yi maganar walitaka da kuma waliyai, yanda su sufaye musamman ɗarikan Tijjaniya sun ka ɗauki walitaka, ba shine walitaka da ya zo cikin Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. A ƙarƙashin wannan malam ya ambaci littattafai, ya ambaci zantuttuka, ya nakalto maganganu cikin littattafai daban-daban. Wasu malam ya ba su suna inda ya ɗauko, wasu kuma ya ba su sunan amma bai ba su lamban fejin da ya ɗauko ba. Sa'annan wani ma kwata-kwata ma babu ainihin sunar inda malam ya nakalto. To kaga dole mu samu wa'annan littattafai, mu yi ƙoƙari mu yi binciken wannan littattafai saboda mu gano ga inda malam ya ɗauko, sawa'un malam ya nakalto maganan nan ne bil ma'ana au ya nakalto ne bil lafz. In bil lafz ne, mun san yadda za mu mu'amalanci wannan abu, in kuma bil ma'ana ne, mun san yadda za mu mu'amalanci wannan abin. Sa'an nan na shida, malam a cikin littafinsa ya ba tarjama na Sheikh Ahmad Tijani fasl mustaqilla nashi, shine la tarihi na Ahmadu Tijani. Malam ya ba da shi cikakken tarihi, amma mafiya galibi kamar yadda na gabatar, malam bai ba da reference inda ya ɗauko, kamar an haifi Ahmadu Tijani shekara kaza, ya mutu shekara kaza, ya rayu gari kaza nan kaza. To malam a wurin malam bai ba da reference zuwa ga wa'annan abubuwa ba. To insha Allahu mu kuma za mu yi ƙoƙari cikin rubuta wa'annan abubuwa, mu dinga nakalto, mu dinga komawa da zatuttukan da malam yake magana akan Sheikh Ahmadu Tijani a inda malam ya ɗauko cikin littafi da kuma fejin da malam ya ɗauko. Sa'an nan mai malam ya yi magana a cikin littafin nasa, ya buɗe mana abin ganga, ya buɗe mana ainihin asiri da ke cikin ɗarikan Tijjaniya. Har ya yi magana ya ce duk ɗarikan Tijjaniya gaba ɗaya ka tobara ne. Ali ya ce khurafat ne kawai, shine abubuwa ne a haɗa wannan a haɗa wannan kawai a mai da shi ɗarikan Tijjaniya. To mun zo wurin tarjaman Sheikh Ahmad Tijjani, Biography na Sheikh Ahmad Tijani da yadda malam ya shirya abin ya yi bayani, za mu gano cewa lalle ɗarikanci barinsa ko barinta shine zai fi ma mutum alkhairi duniya da lahira. Sannan malam ya yi muna bayani cikin littafin shi aƙidarsa. Malam ya nuna muna aƙidarsa cikin wannan littafi cewa aƙidarsa a yanzu ita ce aƙidar Ahlus Sunnah wal Jama'a. Yana aiki da Alkur'ani ne da hadisi kawai bisa fahimta na magabata na ƙwarai. Wannan shine abin da ke cikin littafin. Dukkan wanda yake son ya nuna mana malam bayan da'awarsa ya tashi kan wannan akida, dole ya kawo mana dalilin abin da ya sa malam ya tashi kan wannan akida. Dole mutum ya kawo mana hujja cewa malam a cikin littafinsa dai yana gwada cewa malam akan wannan akida malam yake, kuma a kansa kuma malam ya mutu. Kuma wannan yana bayyana a cikin wakokin da malam ya yi a lokacin da yake bara'a da ɗarikan Tijjaniya. Malam ya ce: "Taraktu tarikata Tijjani fashhad bi tawfiqin min al-maula al-karim." Ya ce ni Malam Abdulsamad na bar ɗarikan Tijjaniya, fashhad, Allah ka shaida, bi tawfiqin, kuma na bari ne saboda gamunkatari, min al-maula al-karimi, daga majibincin al'amarina kuma mai girma, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya nuna cewa barin shiga ɗarikan Tijjaniya ba don duniya ba ne, ba wani ne ya masa masa ba, a ganin damar Allah ne. Allah ke son ya shiryar da shi, ya fidda shi daga wannan ɗarikanci duhu na bid'a zuwa haske na sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ga inda ke nuna baiti na biyu, malam ya ce: "Tamassaktul kitaba wa man rasulu yadinu bihi fa za amrun hakimi." Malam ya nuna cewa wai yayi riko da Alkur'ani, yayi riko kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi riko da Alkur'ani, ya kuma yi riko da ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga wannan baiti na biyu yana nuna mana cewa na farko malam ya bar ɗarikanci, sannan na biyu kuma malam ya nuna mana inda ya dusa, abinda kuma ya riƙe bayan da ya bar ɗarikan Tijjaniya. Shi yasa mu Ahlus Sunna na gane baki ɗaya kai da duk duniya wanda wannan littafin malam ya kai gare shi, ya tabbatar cewa malam ya bar ɗarikanci kuma ya yi da'awa kuma akan kishiyan ɗarikanci, kuma malam kuma ya mutu kuma akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma malam ya yi baiti ne ɗaiɗaya guda 12 malam ya yi su. Insha Allah in lokacin su ya kai za mu karanta wannan abiyat kuma mu yi bayanin su dalla dalla. Sannan malam ya yi magana akan Tijjaniya, aƙidar da kanta, kuma malam ya bambanta cikin bayaninsa, ya nuna bambanci tsakanin ɗarikan Tijjaniya da kuma Faidatul Ibrahimiyya. Ya nuna cewa akwai bambanci tsakaninsu, ya nuna ciki. Insha Allah mun kai wurin za mu yi bayani a kanta. Har malam ya ambata a ciki akwai wanda daga ɗaya ne daga cikin malumma na ɗarikan Tijjaniya a garin ga, har malam ya mention ɗin sunansa a cikin littafin, yana nuna cewa yana daga cikin wanda yake ganin cewa komi Allah ne. Malam ya ambaci cewa yana ganin komi Allah ne, har wannan shehi shi ma ya koma ga Allah, yana kafa hujja da aya ta Alkur'ani: wa fi samai huwa wa huwa Allahu fi samai ilahun wa fil ardi ilah. Yana nuna cewa ai sama akwai Allah, kasa ma akwai Allah, gabas akwai Allah, yamma ma akwai Allah. Yana ɗaukar wanga aya saboda sabar jahilci da fahimtar Alkur'ani yake fasarta shi yanda ya ga dama. To in mun kai insha Allahu za mu yi wannan bayani da wanda ma malam ya ambaci sunansa. In buƙata ya kama za mu ambaci sunan shi, in kuma buƙata bai kama ba sai mu yi bayani, mu tsaye maganganu, sai mu tafi. Allah ya sa mu dace. Sannan malam bai takaitu da magana akan 'yan ɗarikan Tijjaniya ba, sawa'un ɗarikan Tijjaniya ne ko.
Ko kuwa Faidatul Ibrahimiyya ne. Malam bai takaito akai ba. Malam ya yi ƙoƙari ya kuma fahimtar da al'umma barazana da abubuwan da ke faruwan ga duka shine i'timad ne alal aql mujarrad, mutum ya dogara akan hankalinsa kawai ba da ya koma ga ayan Alkur'ani ko kuwa nassin sunna ingantacciya na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. To malam yana nuna cewa kamar mafiya yawa waɗanda sun ka kauce tafarki na gaskiya sakamakon dogaro ne akan hankalinsu. Duk abin da ya dace da hankalinsu suna ganin shine gaskiya, duk abin da ya saba da hankalin suna ganin cewa wannan ƙarya ce, ko da ce nassi ne na Alkur'ani sarih aw nas alhadithiyyati sahiha, suna yarwa ne. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyya yake magana cikin littafinsa Dar'u Ta'arud al-Aql wan Naql, yake magana cewa al-aqlu salim ma'an naqli sahih, ya ce hankali in ya zamanto lafiyayya ce, to zaka ga cewa shi da nassi ingantacce suna kunnin doki ne, ba sa sabawa. Duk lokacin da ka ga hankali ya saba da nassi, fattahimil aql wattabi'in nas, dole ka tuhumanci hankalinka sai ka bi nassin Alkur'ani, saboda nassin Kur'ani ko nassin sunnar Manzon Allah ingantacciya ta fi ƙarfin tunanin ɗan adam, ta fi ƙarfin tunanin ɗan adam. To malam har malam ya yi muna ma bayanin ashi albataniya, arrafida albataniya. Malam ya shiga gonar 'yan Shi'a, ya yi bayani, ya yi tsokaci, ya nuna nau'uka daban-daban na 'yan Shi'a. Insha Allah in lokaci ya kai za mu yi bayani in mun kai wurin insha Allahu. Sannan malam ya ce in dai al'umma suna neman su rayu lamin lafiya, su hadu da Allah lamin lafiya, dole su dawo su mai da Alkur'ani da sunna ingantacciya ya zamanto shine abin yin hukuncinsu kuma shine abin bin su. Malam ya yi magana ya tsawaita numfashi a kansa, ya ce duniya ba ta lalace ba sai da an ka ajiye constitution na Alkur'ani da kuma ingantacciyar sunna na Manzon Allah gefe, ake aiki da socialist ko capitalism ko menene abin da ga sunan dai, ko democracy ko wani abu makamancin haka. Wa'in ga duka tsari ne wanda ɗan adam ya ajiye, wanda yana da kusuri, yana da tawaya da naƙasa ta fuskar hankalinsa da hangen nisansa da wasu abubuwa. Wannan kuma ajiya ne na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kuma aiko jakadarsa mai gaskiya abin gaskatawa. Ya za ka yar abin da ke da tabbasin ingancinsa ka riƙe abin da yake babu tabbasi wurin inganci? To malam ya yi ƙoƙarin magana akan wannan cikin littafinsa. Sannan malam ya yi magana akan bid'a umuman, ya kuma tsoratar kuma a kai, domin ya nuna khatarin bid'a in ya shigo. Domin bid'a ita kamar kansa ne a cikin jikin mutum. Kullum mutum ya tashi duka kansan tana yi ma jikin ɗan adam la'ani ne. To haka ne bid'a. Duk wanda ya sa kansa cikin bid'a to kamar ciwon kansa ne ke tare da shi. In dai ba Allah ya masa muwafaka ya masa jinya ba, to sai kaga yayi tazarce ya mutu kuma akan bid'a. Allah ya mana kariya. Malam kuma ya ba da fasali na musamman cikin littafinsa ga jihadi, saboda dama yana daga cikin aqidar ahli sunna al-imanu bil jihad, cewa jihadi baya yankewa har sai dai tashin kiyama. Jihadi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al-jihadu madin ila qiyamis sa'a, jihadi zai ci gaba har ranar tashin alkiyama. Kuma abin da ake nufi da jihadi nan shine jihadi ko ya zamanto jihadun nafs ko ya zamanto al-jihad ma al'ada, shine jihadi ga ainihin makiya. Sannan malam ta ƙarshe malam ya zo ya mana bayanin nawaqidul Islam, ya nuna mana abubuwan da yake in mutum ya aikata ɗaya daga cikinsu ko mafiya yawancinsu ko dukkansu yana fidda shi a da'irar musulunci ne kwata-kwata. Kuma ya nuna, ya yi bayani cewa ya nakalto wannan nawaqidul Islam ne daga cikin rasa'il min rasa'il Sheikh Islam Ibn Taymiyya, wanda ya ambato wa'annan nawaqidul Islam. To malam kuma ya nakalto, ya yi tsokaci a kai, ya yi bayani. In lokaci ya kai za mu ɗora bayani a kai. Sa'an nan na ƙarshe malam ya kulle Ainihin littafinsa da bayanin addu'o'i, sawa'un azkar mutlaka ne ko azkar muqayyada ne. Zikirai ne wanda su kowane lokaci mutum kakan iya ka karance su, ko a tsafi, ko a da rana, ko a yamma, ko a cikin dare, ko a tafiye, ko a zaune, ko a barci, ko a kowane irin yanayi. Wannan ana kiransu al'azkarul mutlaka, zikirai waɗanda yake kowane lokaci akwai damar mutum ya yi su. Sannan akwai al'azkarul muqayyada, zikirai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa lokaci. Misali don a gane, kamar azkarus sabah wal masa, kamar zikiri in mutum zai shiga ba hayi ko zai fito, zikiri in mutum zai shiga masallaci ko zai fito, zikiri in mutum zai ci abinci, zikiri in mutum zai yi barci. Wayan ga duka azkar ne muqayyada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani, malam kuma ya yi ƙoƙarin ƙasa littafinsa da wa'annan bayanai. Insha Allah in lokaci ya kai za mu yi ƙoƙarin bayanin su dalla dalla. Allah muke roko ya mana jagora, ya ɗora muku akan daidai, kuma ya mana arzikin ikhlasi. Na farko, khutbatul mu'allif, shine khutbar da malam yayi bayan na muku magana cewa sunan littafin Risalatu Da'i ila Sunna, shine tsako ne wanda ke kira zuwa ga sunna. Ana nufin sunna a nan ita ce sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sa'an nan azzajir, wanda ke tsawatarwa, anil bid'a, daga barin bid'a. An ce bid'a shine dukkan abin da an ka kirkiro da sunar addini bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuwa duk abin da an ka kirkiro da sunar addini ko a zamanin manzon Allah ko bayarsa, duka bid'a ce. Wannan shine bid'a, kuma shine tarifin bid'a. Kuma malam ya yi ƙoƙari ya yi tarifin bid'a dace da yadda Imamu Shatibi ya arrafa bid'a. Insha Allah in lokaci ya kai za mu karanta wannan tarifi na malam kuma mu yi tsokaci da bayani a kansa. Malam ya ce: alhamdulillah, dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, kuma tausasawa da aminci su tabbata a bisa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan malam ya ce: wa ashhadu an la ilaha illallah, ina shaidawa, ina tabbatarwa babu abin bauta da gaskiya, sai ka ce babu wani abin bauta da gaskiya, ko ka ce babu wani abin bauta bisa cancanta, domin akwai abin bauta waɗanda yake mutane suna bauta. Christian suna bautan Annabi Isa, sannan Yahudu suna bautan Uzairu, sannan 'yan turu kuma suna, kowa na da irin tashi turu, kuma suna kiransu cewa Allah ne, amma sun cancanci abin da suke musu? A'a. Shi yasa Allah ya faɗa cikin wata aya yake cewa: zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Yace wancan abin bauta shine Allah, shine abin bauta na gaskiya, amma abin da wa'inga suke bauta, ya ce abin bauta ne na ƙarya, bai cancanci a masa bauta ba. Shi yasa dole in za ka yi bayani na la ilaha illallah, ka ce, in ka ce babu wani abin bauta sai Allah, in ka ce sai Allah, Allahn kowa daban-daban ne. Christian suna kiran Allahnsu Allah, Yahudawa suna kiran Allahnsu Allah, sannan Turaye suna kiran allolinsu Allah. Shi sa dole ka bambanta da cewa cancantuwar Allah da bauta, wancan kuma ba su cancanci wannan abin nan ba. Wahdahu la sharika lahu, shi Allah shine makaɗaici, babu wani abokin tarayya gare shi. Wa ashhadu anna Muhammadan, kuma ina shaidawa, ina tabbatarwa lalle Annabi Muhammad abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma jakadarsa ne. Arsalahu bil huda, Allah ya aiko shi bil huda, da shari'a, wa dinil haqq, da kuma addinin gaskiya, liyuzhirahu ala addini kullihi, don ya rinjayar da addinin Musulunci, addini na gaskiya, akan dukkan addinai.
Walau karihal mushrikun, ko da ce mushrikai sun ki. Sannan Malam ya ce Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kai Allah, ka yi tausasawanka da aminci da albarkanka a bisa ga bawanka da jakadarka Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa barik ala abdik, kuma Ubangiji ka dada albarka akan bawanka, wa rasulik, da manzonka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine Annabi Muhammad wanda tausasawan Allah da aminci ya tabbata a gare shi, wa ala alihi, da kuma alayensa, wa sahbihi, da kuma sahabbansa, ajma'ina, baki ɗaya. Nan ce alayen manzon Allah a nan su ne waɗanda sun kai imani da shi kuma suka mutu akan imani, su ne alayen manzon Allah. Nan ce kuma sahabbai su ne waɗanda sun kai imani da manzon Allah kuma waɗanda suka rayu da manzon Allah kuma suka yi imani da shi kuma suka mutu akan imani. Shi yasa sharatin suhba ya ƙunshi abubuwa ne guda uku. Na farko, ka rayu da manzon Allah. Na biyu, ka yi imani da manzon Allah. Na uku, ka mutu akan imani. Wannan in sun tabbata abubuwa guda ukun ga, to ka cika cikakken sahabi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma dukkan wanda ya tabbata sahabi ne na manzon Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi. Wa ba'd, malam ya ce bayan wannan gajeren mukaddima, fa hadhihi risalatu da'i, malam ya ce wagga ita ce tsako adda'i wanda take kira ila sunna, zuwa ga sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, azzajir anil bid'a, wanda take tsawatarwa daga barin bid'a. Sai malam ya ce rasamtuha, na rubuta ta ne nasihatan lil ummatil marhuma, saboda nasiha ga wagga al'umma wanda abin yi wa rahma, wa rajiyan, kuma na rubuta ta ne saboda ƙauna min Allah ta'ala, daga Allah subhanahu wa ta'ala, an yanfa'ani biha, ya amfanar da ni da wannan littafi, wa yanfa al'ummatal muhammadiyya, kuma ya amfanar da al'umman Annabi Muhammad gaba ɗaya. Innahu ala zalika qadir, malam ya ce lalle shi Ubangiji mai iko ne akan haka. Wannan shine mukaddima da malam yayi. Sannan malam ya kawo faslu, malam ya kawo faslu biduni unwan. To sai ni na sa shi faslul awwal, alhathu ala tamassuk bis sunna. Fasali na farko shine wanda ke kunshe da kwaɗaitawa akan riko da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa kad tadafarat al ayat, wannan kuma magana na ne. Wa kad tadafarat al ayat, hakikan ayoyi, wal ahadithu sahiha, da kuma hadisai da yawa, da kuma hadisai sun zo da yawa, addalla, wanda suke shiryarwa, alal iltizam, akan ainihin iltizami, shine kwatanta, wa tamassuk, da kuma riko, bis sunna, da sunna, wa tahdhir min al bid'ati wa ahliha, da kuma tsoratarwa daga bid'a da mazuwa bid'a. Wa min tilkan nusus, yana daga cikin wancan nassosi da na yi magana baya, Qur'ani da hadisi, mayali, abin da ke tafi. Awwalan, qala Allah ta'ala fi suratin Nisa, Allah ya faɗa cikin suratul Nisa ya aya na 59. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda sun kai imani, ku bi Allah kai tsaye, ku bi manzon Allah kai tsaye, wa ulil amri minkum, ku bi shagabanninku. A nan malumma suka ce Allah bai ce wa ati'u ulil amri minkum ba. Da Allah ya ce wa ati'u ulil amri minkum kamar yadda ya ce ati'u Allah wa ati'u rasul, da bin shagabanninmu ya zamanto dole kuma kai tsaye. Amma sai Allah da ya ce ati'u Allah, akwai tabbasin biyayya, babu shakka.
Wa ati'ur rasul, akwai tabbashin biyayya ga manzon Allah, babu shakka a ciki kuma ba ja baya. Amma da aka zo wurin ulil amri minhum minkum, li'annahum laysu masumin, kad yusibuna wa kad yukhti'un, fa idza asabu asabtum, fa idza akhtahu yani la tattabi'unahum ala khata'ihim. In sun yi kuskure ba za ku bi su akan kuskuren ba. Shine maluman tafsiri suka ce ai ati'u ulil amri ma ata'u Allah wa rasulahu, ku bi shagabanni matuƙar sun bi Allah da manzon Allah. Malumma da kuma sarakai. Amma galibin malumman fassara sun fasarta ulil amri minkum su ne jagorori, sarakanku, shine abin nan ku. Amma wasu malumman tafsiri kuma suka ce ya ɗauki malumma masu karantarwa da da'awa da kuma shagabanni masu guzar da munkari kuma da ikonsu. Wannan suna da'awa da halussansu, wa'inga kuma suna kawar da barna kuma da karfinsu. To kaga in an haɗa wannan da wannan, su ne ulul amri minkum. To baka da damar bin su kai tsaye sai in sun bi Allah, sun bi manzon Allah. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ta'atu fil ma'ruf, ya ce biyayya ga ulul amr yana tsaye ne akan in sun yi nagarta, sun yi kirki. Amma in sun kauce, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, bai yiwa mutum ka bi wanda aka halicci don saba mai wanda yake yi halitta. Wannan ko a ka'idance, a hankalce bai dace ba. To kaga sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, wannan shine mahallus shahid, domin a cikin littafin malam ma daga wannan gaba ne malam ya kawo cikin abin nansa. Fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun samu saɓani cikin wani abu, sawa'un cikin al'amarin addini ne ko cikin al'amarin duniya ne, farudduhu ila Allah, ku komar da wannan al'amarin nan zuwa ga mahangan shari'a, shine zuwa ga Allah, war rasul, ku kuma koma da wannan al'amari zuwa ga manzon Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kuna imani da Allah da ranar lahira. Zalika khairun, malam ya ce wancan shi yafi muku, wa ahsanu ta'wila, kuma shi yafi kyawu a wurin fassara. Malumma suka ce wagga aya tana magana kamar Imamul Qurtubi, Imamul Tabari, Sheikhul Mufassirin ya faɗa, ya ce abin da ake nufi da faɗar Allah subhanahu wa ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in, ay fa in ikhtalaftum ayyuhal mu'minun, idan kun samu saɓani ya ko mu'minai, fi shay'in min umuri dinikum, a cikin wani abu da ya shafi addininku. Kaga in kun samu saɓani cikin wani abin da ya shafi addininku, kaga wannan shine fassara na Imamul Mufassirin, shine Imamul Tabari. In kun samu saɓani cikin al'amarin addininku, kar ku zamna ku yanke hukunci, kowa ya bi son zuciyarsa. A'a, ku doki wannan abin ku kwatanta da littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Allah ya ce farudduhu ila Allah, ay ila kitabihi war rasul in kana fil hayat, in manzon Allah na cikin raye, in ba shi kuma wa ila sunnatihi, sai a komar da wannan abin zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Imamul Laith ya ce, la, Imamu Mujahid ya faɗa a ƙarƙashin wannan aya ya ce fa in tanaza'al ulama'u, idan malumma sun ka samu saɓani, rudduhu ila Allah, sai su komar da sabanin nan zuwa ga Allah, ai ila kitabihi, zuwa ga littafin Allah, war rasul, su kuma komar da shi zuwa ga manzon Allah, ai ila sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama abin da manzon Allah ya bar muna kenan, kamar yadda yake za mu zo mu karanta gaba inda malam ya kawo yayi maganarsa. Sannan an karbo ga Imamul Laith ya ce sa'altu Maslamata Maimuna ibnu Mihran an kaulihi ta'ala, ya ce ya tambayi Maimun ibnu Mihran dangane ga fadar Allah subhanahu wa ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, in kun samu saɓani cikin wani abu ku komar da shi zuwa ga Allah da manzon Allah. Qala, shi Maimun ibn Mihran ya ce ila Allah, Fadar Allah da ya ce zuwa ga Allah, ai kitabihi, zuwa ga littafinsa shine Alkur'ani, wa rasulihi in kana hayyan, a kuma komar da shi zuwa ga manzon Allah in yana raye. Fa in qabadahu Allah ta'ala, in Allah ya karɓi ran manzon Allah, to za a komar da shi ila sunnatihi, zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wayan ga fassara duka na fa in tanaza'tum fi shay'in, wannan shine abin da ahli sunna suke kai, kuma shine abin shigiyarsu. Na farko, Qur'ani da hadisi bisa fahimtar magabata na ƙwarai, ba su da fahimta irin tasu na kansu, sabanin fahimtar sahabbai da kuma tabi'ai. Imamu Qatada ya ce a ƙarƙashin wagga aya, ya ce rudduhu ila kitabillahi wa sunnati rasulihi, ku komar da wannan zuwa ga littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine aya ta farko wanda malam ya karanta. To amma wannan zattuttuka na malumin tafsiri malam bai kawo shi ba. To na kawo shi ne a matsayin sharhi na wannan aya da malam ya zo da shi cikin littafinsa a dunkule. Sannan aya ta biyu, fadar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Hashr aya na 7. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walin rasul walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum. Mahallu shahid wa ma atakum ar-rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Wagga aya tana magana ne akan fai'u. In an ce fai'u shine ganimar da an ka samu wanda ba da an yi yaki ba, shine ake cewa fai'u. To in an samu irin wannan fai'u, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna waɗanda za su amfana da wannan. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah na da rabo, rabon Allah kuma rabon manzon Allah ne, banda kasowar manzon Allah ta musamman wanda shine khumusi. Sannan wadhil qurba, sannan abin da ya saura kuma za a ba mazuwa kusanci dangi, wal yatama da kuma marayu, wal masakin da kuma miskinai, wabni sabila da kuma ɗan tafarki shine matafiya wanda sun zo wani gari, guzurinsu ya kare ba yanda za su yi. To in kasa ce ta musulunci akwai fai'u ko wani makamancin haka, to suna da hakki a ciki, ya kamata a ba su. Sai Allah ya ce kai la yakuna dulatan bainal agniya, domin kar wannan dukiya na fai'u ta zamanto arziki ne wanda yana circulate ko yana rotate a tsakanin mawadata. Sai Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzu, abin da manzon Allah ya baku na rabonku fakhuzu, ku karɓa. Wa ma nahakum, abin da manzon Allah ya hana ku bai baku ba na fai'u, fantahu, ku hannu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne. Malumma mahallu shahid abin da yasa Sheikh Abdulsamid Habibullah al-Mukhtar Allah ya masa rahma ya kafa hujja da wagga aya shine in gaban da take magana wa ma atakumur rasul, abin da manzon Allah ya zo muku da shi, fakhuzuhu, ku riko da shi, shine alqur'ani da sunna. Wa ma nahakum anhu, abin da manzon Allah ya hane ku na bid'a da shirka, fantahu, ku hanu, ku daina, ku bar shi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna iyyakum wa muhdathatil umur, ka shedinku da faruwar al'amurra, fa inna kulla muhdathatin bid'a, ku sani fa cewa dukkan abin da an ka kirkiro da tambarin addini bid'a ce, kuma dukkan bid'a bata ne, bata kuma yakan kai mutum zuwa ga wutan jahannama. Manzon Allah shi ya ce haka. To Allah kuma yana kiran mu duk abin da manzon Allah ya ce mu aikata mu yi, abin da manzon Allah ya ce ba addini ba ne mu daina, mu daina. Wannan shine abin da wanga aya take nunawa. Shine ni ne ƙari na ce mahallu shahid min al'aya, inda malam ke son manufar malam cikin wanga aya shine inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma atakum ar-rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ibn Kathir ya faɗa cikin tafsirinsa a ƙarƙashin wanga aya ya ce mahma amarakum bihi faf'alu Koya manzon Allah ya umurce ku da wani abu, ku aikata shi. Wa mahma nahakum anhu, koya manzon Allah ya hane ku daga barin wani abu, fashtanibu, ku nisaci wannan abin. Fa innahu, domin shi manzon Allah, innama ya amur bi khair, yana umurni ne da alkhairi, wa innama yanha an sharri, kuma ku sani cewa manzon Allah yana hani ne daga sharri. Duk abin da kaga manzon Allah ya ce a aikata, to fihi khair. Duk abin da kaga manzon Allah ya ce a daina, to fihi shar. Da manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati, umurni ne a bi sunna, fihi khair. Dukkan wanda ya bi sunna yana da wani daɗi da zaƙi da yake ci a rayuwansa, musamman in ya dace wannan mutum yana tabbaka sunna kalban wa kaliban, baya tsakaici wurin tabbatar da sunna. Za ka dinga jin wani zaƙi na imani ne a cikin birnin zuciyarka. Sannan kuma abin da manzon Allah ya hane ku, bayan da manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, ya ce addu alaiha bin nawajiz. Sannan manzon Allah ce wa iyyakum wa muhdathatil umur, ka ku da fararun al'amurra. Kaga cikin wanga hadisi akwai amr bis sunna wan nahi anil bid'a. To shine nan makamancinsa fadar Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda Allah ya umurce ku da shi ku aikata, abinda Allah ya tsawace ku yi ane ku, ku hannu ku bar shi, babu alkhairi. Shine Ibnu Kasir ke nuna cewa duk abinda manzon Allah ya ce muku ku yi, fihi khair, duk abinda manzon Allah ya ce ku daina, fihi shar, ku bari. Shi yasa albid'atu kulluha shar was sunnatu kulluha khair. Hani'an thumma hani'an liman tabassaka bis sunna, wa wailun thumma wailun liman tabassaka bil bid'a. Farin ciki da lalai ya tabbata ga waɗanda sun karki sunna, kuma narko da tsananin azaba ya tabbata ga waɗanda sun ka riko da bid'a. Allah mana kariya. Wannan shine. Sannan aya ta uku, dama malam ya ambaci ayoyi ne guda uku cikin wannan, a ƙarƙashin wannan fasl da na yi magana, shine al-faslul awwal fi alhath ala tamassuk bis sunna, shine kwadaitawa da manzon Allah yake yi, ko kuwa musulunci yana kwadaitawa zuwa ga riko da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aya ta uku shine ayan da ke cikin Suratul Nur, aya na 63, shine 63. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ya ce waɗanda suke saba umarnin shi, an amrihi ai umarnin Allah, falyahdhar, su ji tsoro, an tusibahum fitna, wata fitina da jarabta ta taɓe su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi ya taɓe su. A nan malam ya kawo wa aya ya kafa a matsayin riko da sunna da kuma kaucewa da bid'a. Malumman tafsiri sun yi tsokaci, wasu suka ce abinda ake nufi da an tusibahum fitna, da fitina zai taɓi mutum da yake ya riƙa bid'a ya kauce wa sunna. Wasu malumma suka ce kamar Imamul Mufassirin Imamu Tabari ya ce shine kisa lokacin da an kai keke da keke tsakanin musulmai da arni. Dole wanda ke kan bid'a ko ke kan shirka ko kafirci, dole ne musulmai su samu nasara a kansu. Sa'an nan wasu kuma suka ce an tusibahum fitna, kamar Imamu Ata ya ce shine girgizan ƙasa da kuma tsoratakayya wanda yake baya da iyaka. Yanzu ka duba halin da muke ciki, ba hali ba ne na girgiza? Kowa duk duniya kowa ya girgiza. Shagabanni zaka ce ko dai waɗanda ake jagoransu, kowa yana cikin hali na ɗarɗar, tsoro ne. Mutum baya yana tsoron ma ya hannu da hannunsa wanda yake sunna ce ta Annabi Muhammad. Mutum na gudun zama da ɗan uwansa, mutum na gudun cin abinci da ɗan uwansa, mutum na gudun ya yi mu'anaka da ɗan uwansa. Mutum ko da ce uwarka ce ta kamu da wannan ciruta, babu shakka baka sha'awan kusanta da ita, ko da ce matarka ne ko ɗaya daga cikin 'ya'yanka ne ko uwarka ce ko ubanka ne. To wani irin tsoro ne ya kai irin wannan hali da Allah ya samu? Duka sakamakon mun bijire wa umarnin Allah da umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi Wa alihi wa sallam. Sai Allah ya ce an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Har wasu malami ma kamar Ja'far ibn Muhammad yake magana cewa abinda ake nufi da an tusibahum fitna, da fitina za ta taɓe su, shine Ubangiji zai jarabce su da mugun tsarki, ya zo yana addabar da su, yana takura musu, yana kuntata musu, yana musu abubuwan da yake bai kamata shugaba ya ma mabiyansa irin wa'annan abubuwa ba. To wannan duka sakamakon an bijire wa umarnin Allah, an bijire wa umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya ce au yusibahum azabun alim, ko azaba mai radadi ya same su. Malumma na lugha suka ce aunan, kamar yadda malam ya kawo, ya ce aunan huna mani'atun lil khulu, ya ce wannan au da ya zo an tusibahum fitna au yusibahum azabun alim, malam ya ce wai wannan au yakan iya ɗauki guda biyun duka, zai iya cika ɗaya daga ciki zai iya cika da mutum, ko ya zamanto Allah zai jarabce ka da fitina, ko ya zamanto Allah zai dandana maka azaba. Ɗaya daga ciki dai ɗaya sai ya tabbata gare ka tsakanin kaucewa Allah da kuma bijire ma umarninsa. Sannan wasu malumma lugha suka ce wannan awun nan ya zo ne ya nuna maka cewa dukkan wanda ya bijire ma umarnin Allah da umarnin manzon Allah, to dukkan wa'in duka sai ya tsame sa, saboda fitinan nan wata jarabta ne wanda zai tsame ka a nan duniya. Sannan azabun alim wata musiba ne da jarabta ne wanda za ta taɓe ka ko a cikin kabari ko a ranar tashin alkiyama. Suka ce dukkansu akwai tsammanin zai iya taɓe ka. Allah ya samu dace. Bayan haka malam kuma ya zakaro wasu hadisai da dama a cikin wannan littafi bayan da ya kawo wa'anga ayoyi guda uku. Malam ya ambaci hadisai haka guda uku a cikin wannan la malam ya ambaci hadisi ɗaya a cikin wannan littafi nashi. Wannan hadisi da malam ya ambata shine a cikin littafin malam ya ce rawahu Muslim. Da malam ya ce rawahu Muslim, malam ya ce manzan kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam taraktu fikum amraini lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati nabiyyihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine lafazin hadithin da malam ya zo da shi. Bayan da malam ya ce Muslim ya rawaito hadisi, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na bar muku abubuwa guda biyu, ba za ku taɓa bacewa da wannan abin nan ba, ma tamassaktum bihima, matuƙar kun yi riko da wannan abu guda biyu, shine littafin Allah da sunnan manzon Allah. Matukar kun yi riko da shi ba za ku ɓace ba. To kamar yadda na muku bayani, na yi bincike cikin kutubul sitta wa fi ghairiha min al-kutub al-hadithiyya. Na yi bincike shi na samu Imam Muslim bai rawaito wannan hadithi ba. Wanda ya rawaito wannan hadithi shine Imamu Malik, shi ya rawaito wannan hadithi cikin muwattansa. Lamban hadithin nan kuma ya zo 874. Wannan shine lamban hadisin da ya zo. Kuma kamar yadda na ce muku, Imamu Muslim bai rawaito wannan hadithi ba, wanda ya rawaito wannan, amma cikin wannan littafi za a gan shi cewa malam ya ce wannan hadisi rawahu Muslim. To wannan yana daga cikin malam watakila ya rawaito ne da ma'anar ko wani abu makamancin haka. To amma kashin gaskiya, duk wanda ke da littafin yake mutaba'ar wannan karatu ya yi ƙoƙari ya gyara wannan wurin nan. Rawahu Malik fi muwatta'ihi, Imamu Malik shine wanda ya rawaito wannan hadisi a cikin muwattansa. Sannan hadisi na biyu, hadisi da Imamu Muslim ya rawaito ta hanyar Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya muna khutuba, faqala, sai manzo Allah ya faɗa cikin khutuban, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qad furida alaikumul hajj fahujju, yace Allah ya wajibta muku haji, dalilin haka ku yi haji. Faqala rajulun, sai wani mutum ya tashi ya ce, a kulle amin ya Rasulullah, a kowace shekara ne za mu yi aikin hajin? Fasakata hatta qalaha thalathan. Manzon Allah sai ya kawaici, bai bashi jawabi ba har mai tambaya yayi tambaya ɗaya, biyu, uku. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bayan wannan sai manzon Allah ya ce masa, law qultu na'am la wajabat, da ce na ce i, wallahi da ya zamanto wajibi akan al'ummanku, wala mastata'tum, kuma da ba za ku iya ba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zaruni ma taraktukum, ku bar ni akan abin da na barku akan sa. Fa inna ma halaka man kana qablakum, yana daga cikin abin da ya halakar da waɗanda sun ka cuɗe gabaninku shine bi kathrati su'alihim, yawan tambayoyinsu, wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, da kuma yawan sassabawansu ala anbiya'ihim, suna matuƙar saba ma manzannansu, ba sa musu biyayya, ba sa kwaikwayonsu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa idza taraktukum, fa idza amartukum bi shay'in, duk lokacin da na umurce ku da wani abu, fa'atu minhu masatatum, ku yi ƙoƙari ku zo min da wannan abin gurgudun iyawanku. Wa idza nahaitukum an shay'in, duk lokacin da na hane ku akan wani abu, fada'uhu, ku bar shi. To wannan malam ya kawo wannan hadithi cikin littafin, amma inda malam ya fara shine zaruni la, inda malam ya fara shine fa idza amartukum bi shay'in. To na kawo hadisin ne gaba ɗaya saboda mu fahimci yanda saƙon yake, shi yasa na koma inda malam ya ɗauko hadisin na kawo shi gaba ɗaya saboda a fahimci. Sannan kuma a riwaya ta Imam Bukhari, hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce, da'uni ma taraktukum, ku bar ni kan abin da na barku a kan shi, innama halaka man kana qablakum, babu abin da ya halakar da wa'inda sun ka cuɗe gabaninku, shi dai bi su'alihim, da yawan tambayoyinsu, wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, da kuma kushewa da tsabawa da suke da manzanninsu. Fa idza nahaitukum an shay'in, duk lokacin da na hane ku daga barin wani abu, fashtanibu, ku hanu. Wa idza amartukum bi shay'in, duk lokacin da na umarce ku kuma da wani abu, fa'atu minhu mastata'tum, ku zo min da shi gurgudun iyawanku. Kaga wannan hadisi da Imamu Muslim ya rawaito da Imamu Bukhari, dukkansu sun rawaito ne akan abu ɗaya, shine yawan tambaya a lokacin da ba a gama sauko da aya ba. Zai yi yawan tambayan Allah ya sauko da aya kuma ba za ku iya ba. Shi yasa wata aya Allah ke cewa, la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum, ya ce kar ku dinga tambayan wasu abubuwa da yake in an muku bayani zai bata muku rai. Wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum, in za ku dinga tambaya, yawan tambaya dangane ga wa'annan, ya ce kuma lokacin da Qur'ani ke sauka, ya ce za muku bayani, za muku bayani. Shi yasa abin da aka yi kawaici, kai ma kai kawaici. Baka fi Allah sanin ya kamata ba, kuma baka fi manzon Allah sanin ya kamata ba. Amma yanzu mutum kana da dama ka yi tambayan komar, kana da dama ka yi tambayar komar, saboda Allah ya ba da wannan dama. Allah ya ce, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi malumma in matsana kenan, in ba ku da sanin wasu abubuwa akwai daman ku tambayi malumma. Amma kawai ci haka malami Adari ma ya ce, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi, bai kamata mutum yayi gaggawan aikata wani abu wanda ya shafi addini sai dai in ka san hukuncin Allah a cikin wannan abin nan. Sai malam ya ce wa yas'alul ulama, ya tambayi malumma, amma wurin tambayan ya yi ƙoƙarin kwaikwayo da malumin sunna. Ya ce wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi ƙoƙarin kwaikwayo malumma mabiyan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga wannan su ne hadisai da malam ya ainihin ambato su cikin wa'inga ya sunan shi, cikin wa'inga littafi. Sannan shi riwayan da na yi magana cewa Imamu Malik ya rawaito, babu shakka malumma hadisi sun inganta wannan Hadisi musamman Sheikh Nasiruddin Albani ya yi ƙoƙarin inganta wannan hadisi cikin littafinsa mai suna Mishqat al-Masabih. Mishqat al-Masabih ya inganta wannan cikin littafi na Muhammad ibn Abdullahi al-Khatib al-Umari at-Tabrizi, wanda ya mutu shekara na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da 741. To malam ya yi ƙoƙarin, Sheikh Al-Albani ya yi ƙoƙarin tahkikin wannan littafi, kuma ya haƙƙaƙa wannan wurin tahkikin hadisin ga ya ainihin sahaha wannan hadisi, ya ce hadisi ne hasan. Sannan kuma a cikin littafinsa mai suna As-Silsilatul Ahadis Ad-Da'ifa wal Mawdu'a ya kuma inganta wannan hadisi a kan namba na 1762 a safha na 4, la mujalladi na 4 a safha na 361. To a taƙaice wannan riwaya da ke cikin Muwatta, malumma hadisi sun inganta wannan hadisi. Allah ya sa mu dace. Kuma na kawo ne saboda tun da ba Bukhari ba ne da Muslim, in Bukhari da Muslim ne wannan musallamun ne, saboda mutane yani talaqqatuhum al'umma bil qabul, yani al'umma gaba ɗaya sun rungumi Bukhari da Muslim. Bai kamata ma mutum ka yi wata wata wurin ingancin Bukhari ko Muslim ba, saboda sharuɗan da sun kalzumci kansu wurin tattar hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma sauran akwai buƙatar mutum in an ce rawahu Abu Dawud ko rawahu Tirmizi ko rawahu Ibnu Majah ko Nasa'i ko Hakim ko ɗaya daga cikin malumman hadisi, to yana buƙatar a tattance a yi takhrijin wannan hadisi. Sai sa Sheikh Nasiruddin Albani ya yi ma sunan al'arba duka ya musu takhriji na hadisai, ya yi sahihi wa da'if Abi Dawud, ya yi kuma sahihi wa da'if sunan Tirmizi, sahihi wa da'if Ibn Majah, sahihi wa da'if An-Nasa'i wa ghayriha min al-ahadith allati kharrajaha fi kutub al-hadithiyyati ash-shatta, cikin littattafai na hadisai masu yawan gaske. Shi yasa dole ne in ban da Bukhari da Muslim, duk inda an kan ɗauko hadisi yana buƙatar ka tattance wannan hadisi, sai dai in wannan hadisi yana da makamancinsa lafzan wa ma'anan a cikin Bukhari ko Muslim, wannan sai ka sallama gaba ɗaya. Ina ga mun yi birki a nan. Abinda mun ka faɗa mun kai daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi cikin mizani, kuma abinda mun kai kuskure wannan daga gare mu ne kuma daga shaiɗan ne kuma zambiya ne irin tashi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gafara ga baki ɗaya. Allah muke roƙo ya nuna mana daidai kuma ya ba mu ikon aikata daidai, kuma Allah ya mana ikhlasi. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilai. Insha Allah sabon sati za mu tashi akan fasali daban, wanda shine faslun al'ubudiyyatu ashrafil maqamati inda Allah, shine bautantaka, shine ainihin mafi darajan matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allahu a bi mu a hankali sabon sati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.